Taimakawa manzon Allah ni da mai tallafawa maraya kamar waɗannan yatsu guda biyu muke cikin aljanna, amma sai ya ware. Ma'ana yadda waɗannan yatsu guda biyu suke tarayya a tafin hannu ɗaya, haka dai da shi za mu shiga aljanna. Amma ware yatsu ya nuna matsayin ka daban sai ko matsayin annabi daban. Ba inda yake ba za a kai ka gidansa, a'a, kai na shi kuma na sallallahu alaihi wasallam. Wato dan bayani ga kuma manzon Allah ya wannan bayani. Da haka ko buƙatar tallafawa maraya, taimaka musu abinci, sutura, musamman kuma abu mai muhimmanci, kuɗin makaranta da ilmantarwa. Inda za mu riƙa ɗaukar marayu muna biya makaranta, ba wai sai in suna zaune a gidanmu ba. Maraya yana wurin mahaifiyarsa, yana wurin kanin mahaifinsa, yana wurin wan babansa. Amma mahaifiyarsa, wan babansa, kanin babansa duk talakawa ne, ba su da yadda za su yi su rene shi. Kai sai kace a sa yaron makaranta, za ka ɗauki ɗawainiyar makarantarsa, kuɗin makaranta da littattafai da uniform da dukkan abin da ake buƙata. Wallahi nan ba ƙaramin jihadi ke. Ko ka ɗauki nauyin abincinsa, ko ka ce duk lokacin da ba da lafiya a zo a faɗa maka, kai za ka ɗauki shi kai shi asibiti, ko an sai an fito magani kai ka bayar. Duk ne cikin ayyuka na alkhairi da aka samu suna albir. Ba wai mu kalli gabas mu yi sallah ko mu kalli yamma ko kudu ko arewa, ba wannan ne ka sai albirri ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa kaza wa kaza wa ata mala ala hubbihi dawil qurba wal duk suna cikin albirri din. Dan kar mu fahimci aikin sa'a ya faru ya kare a sallah, duk wanda ya sallah ya gama to shi ne ya gama. Dole sai yana yin wanda idan yana da hali. Wa ata mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama, dole a yatama marayu tallafa musu, gajiyayyu tallafa musu. Abin kunya a cikin ciki abin da yake faruwa ko a Kano ko a Kaduna, kila har a musulmai, kila har a kila duk garurukan musulmai. Idan ka je gidajen marayu inda yara suke marayu a gari da yake na musulmi, sai ka samu cewa kirista ne ke zuwa su ɗauke shi. Ya ɗan musulmi ne amma kirista sun zo sun ɗauke su, sun sayi rene su, sun ba su ilimi tun daga mataki na primary har zuwa university, sun sa su cikin addinin kirista. Amma musulmi mun ta wato mu muna cikin kuɗin mu ne ta abin da ake so ba abin da ya dace. Wannan shi babbar matsalar. Ba wai kuɗi ne musulmi ba, musulmi suna da kuɗaɗe a hannu. Amma matsalar shi ne yaya za a kashe kuɗin, wata hanya za a bi a kashe, ta wani ayyuka na alkhairi za su shi ne sai mu kasa gane. Yawancin mu sai mu yi gina masallaci. Gina masallaci yana da muhimmanci kuma yana da lada, amma akwai masallacin da muke da su sun wadatar ga akwai da ko wanda muke sallah ta halatta. Akwai wata buƙatar mu wani lokaci da ta fi masallaci.